Samu ganin su aljannu, aljannu, ala samu ji su aljannu, aljannu, su ba mu mu ba su aljannu, aljannu, su ji mu mu ji su aljannu, aljannu, ala samu ganin su. Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Ilawi na sa farko a cikin kasidar jinnu, ganin ka salatinka ga sayyidil akwano, Ali Sabu da Shakti Jani da Gausi Zamanu, da Shakku Usmanu girgin da ya bani sirri nan take. Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Kasidar uluhiyya ilayya annahu istama'a, da farin minal jinna gashi na faɗa a kira'a. Jinnin nasibi na aljanin da suka yi sa'a, suka kama hanyar Allah, sharin zuciya sun yanke. Aljannu, aljannu, na farkon sabon aljannu sai dai sharushin, a cikinsu lallai ya yi fice don yana da aktin. Barushin cikinsa akwai mai gera mama karushin, sai da damushin masu jina ku ji tun da ido barke. Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Akwai sakamushin gashi sahabi gashi wali, ko shi kaɗai aka bar shi a Uhud za a ga sauyi. Akwai madamushin bani barin sunansa a layi, ga bazo mashin dutse kake kafi gaban manjan da yake narke. Sai sai akmar zamashin a cikin kasida, tafiya a Allah shawagin wane su faida. Falayushin duk wanda ya ganka sai yayi saranda, da ya hujjatu wake nan da mushin mai ƙarfin gaske.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Shaɗe shi ne kafa zamushin sarkin aiki, karin magana ga POS mai zan yi da banki. Ga akfalashin mai bayar da abun mamaki, ba na manta zaki maɗamashin jirgi kake kafa gaban keke. Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Da malar rakushin ga ilimi ga wulaya, ga kausara ga kifin me zan yi da doya. Akwai maurushin aljanu ne masu biyayya, mutanen ɓoye da ku aka rushe aikin su dujjal ɗan aiki. Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Sai aljani ya alafa kamashin mai imani, ina da a ce na gano motar kudan na yi ɗani. Ga akfalashin masu mukamai launi-launi, akwai aɗalashin ƙur'ani wajen ayar da yake sauke. Alazamashin mai alfarman da nake wa waƙa, afkan mashin ban manta ka a wannan warka. Ban madadi in sha asifar kunu zazza, silau mushin kun kai makura, zakin ku ya zarce warke.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Sai afkala mushin tafiya da ikon Allah, sahabi ne a jinsin jinna mai bulala. Da dukar zuciya ta nutse a tsoron Allah, da mai kyan suna addamashin majazubin nan da yake make. Makamashin a suna maka cinye dukkan karatu, da ɗashin mashin kashin raufushin an rubutu.
Sa zuciya ta wadatu. Alamushin da alaman ka cike ko ina ka babbake.
Aljannu, aljannu.
Da azdaka mushin masu isa a gobe kiyama. Duk mai musu da isar ku za ya zamo kunama. Muna nan tare da ku su ko suna zabga hamma. Ku yarda musu ku addamashin ɗago zuciyar da take tafke.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take. Ɗaulushin ɗaulushin a cikin sabon jinnu sun mika kai a gurin Ubangidan Salmanu. Kamushin share ɗigon gainu na zamto ainu. Ku karo kayan sauti har motan yabo na gani fake.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Sai aljani maushin da aljani maurushin. Ku ɗaura mun kanzun ku na zarta masu flashin. Nai tawassuli a musamun sayyidi abkalashin. Abokan juna laumushin ban sirrin kun faye kun take. Mai girma azi da makarashin nake wa kirari. Jamala sai sarki wauta kwasai ɗan fari. Da azamashin jin babba kafi gaban jariri. A kamo shin kamo makiyana ka ba su yaji su shaƙe.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Azama karashin lallai makiyinku ne sahuhu. Ku nake wa baitoci don kun so misbahu. Shi nake wa bege na ji an cikan aljihu. Ya mai gida fa kamar shingani na zo da dauɗawa wanke. Takarushin gani kuban ɗaki na shigo na zauna. Sitam ɗin soyayya ga fuska na kumanna. Afaka mushin ga azma karushin masoyana. Ga madmafazushin tala kuma tun masu kina ya fanke.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
A tasashin da madamashin aljannu masu kirki. Cikin ku nake ta zuba in na fito na yi siluki. Sai afkala yushin mai ba wajen na masauki. Ga Maulana Adamu shin ban da fa'i ka kara mun silke.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Mai girma aga falashin gani cikin begen ku. Da a ce kuna girki da na samo muku kuku. Afkan mashin ɗauke ni ku kai ni duk inda za ku. Ku ƙaran ilhama dukkan ulumul kitabu na sassauke.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Madamashin ina da a ce zangan ka kaɗan waigo ni. Na raira ma waƙar ko za na samu sukuni. Da affalashin yarda na zo ku ƙara zamani. Ku ƙara min da faɗi kuma gashin kawunan su ku yayyanke. Azamar rashin aikin da kuke cikin musulunci. Kun yaƙi sheɗan yau na zo kuna ne fati. Adadda rashin roƙo Allah ya ƙara kusanci. Akwai mai girma makamashin cikin soyayya baya sake.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Aka kashin a cikin su gwanin da ya tumbasa. Madmafazushin Da zauba ogan da yake ta wanke tsatsa. Guda 61 sun amshi ɗariƙar Tijjanin gaske. Alhamdina gode Allah da ka bani iko. Kasidar aljannu gashi na zubo mamako. Ka amshi kasida ta ka saka a layin farko. Ka ƙaran ƙaunar barhama dukkan cutuka sun warke. Aljannu, aljannu. Shakku Usmani na kusfa jamu mu je gatan mu. Uba mai goya marayu duba al'amarin mu. Dan isar abin duban ka Karimu Abdul Karimu. Allahumma salli ala Mahmud wa ali wa sahabun gaske.
Sabon annabi aljannu nake yi wa baiti nan take.
Assalamu alaikum masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun saurari wannan kasida ta sahabban Annabi aljannu wayanda ake kira jinnin nasibina daga bakin dan uwanku Ibrahim Inyas ibn Sheikh Usman Kusfa da girgina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan neman karin bayani sai ku tuntubi wannan namba kamar haka: 070 32 45 21 92 ko kuma 080 86 54 67 33. Allah ya ƙara mana albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.